Tambayoyi da dama da suka hada da lokacin da zai aske gashin kansa, dalilin da ya sa salon waƙoƙinsa suke ratsa zuciya, waƙar da ya fi so a cikin waƙoƙinsa, tambayar da ya gaji da amsawa, lokacin da zai yi aure, da ƙasashen da yake da burin zuwa, inda a ƙarshe ya ce zai yi waƙar jarumin maza kamar yadda ya ta jarumar mata. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Sunana Hamisu Sa'id Yusuf, amma an fi sani na da Hamisu Breaker Dore. Da asalin sunan Bon Breaker ne. Ana ce mun Breaker sakamakon lokacin na tashi ina rawa irin ta kakkarya jiki, irin rawan Michael Jackson, shine ake kira na Breaker. Lokacin na samu nasarar lasa gasa da dama na rawa, wanda suka haɗu suke rawan kafatanin sun sa a ransu kaman ni kaman za a ce gwarzo ne a ciki. Akwai wani Yusuf Kulubar, bana taɓa manta da shi, shine ya samun suna Breaker. Shi ya fara kira na da sunan, kuma ga sunan ya bi na girma.
Shin a zahiri kana shan wasu kayan maye ne? Me yasa mutane suke maka irin wannan zato?
Abin da na sani shine Allah ya halitta mutane da dama a duniya. Akwai mutanen da suke da kamanni na masu shan hayaki. Da aka samu mutum yana da bakin baki, skin din shi dark, mafi akasari mutane suna kallon da idon shi jako, sai a zata yana shaye-shaye. Kuma mafi akasari wasu zaka ga ba shaye-shayen ne ya mai da su haka ba, a'a, asali halittansu ne a haka. Bayan nan na tsindama waƙa, mutane sai suke kanga mun shaye-shaye, wanda ni kuma ma ni na ganin kamar idan na shaye-shaye hauka cewa zan yi da wuri gaskiya, saboda tunanuka sun yawa a cikin kwakwalwata. Ni ina tunani ya zan yi faranta wa masoya na rai, to kuma me zan sha?
Yaushe za ka aske wannan gashin na kanka?
Wannan tambaya ce da mutane da dama suke mun. Abin da na sani shine wannan gashin na riga da na saba da shi. A sannan mafi akasari mutanen da suka sani kusan duk da wannan gashin suka sani a kaina, amma ni ma ina jin kamar na kusa aske kaina tas kwanan nan.
Me yake faranta maka rai?
Masoya na gaskiya, duk yanda nake ganin suna goyon bayana, wani abin yana matuƙar faranta min rai sosai.
Wace kyauta aka taba maka wanda ba za ka manta da ita ba?
Idan na zaɓi wata, wani zai ga kamar ya gaza wurin kyautata mu. Shine abin da yasa ba zan faɗi wanda nake ganin tafi mun farin cikin ba, amma kyaututtukan da suka faranta min rai suna da matuƙar yawa a cikin rayuwata.
Me yasa salon waƙoƙinka suke ratsa zukata?
Kalamai masu kama zuciya suna daidai da baiwar da Allah ya ajiye wa ɗan adam a kwakwalwarsa. Ni a haka nake. Abin da na fahimta shine ina faɗar abubuwan da suke daidai da zuciyoyinsu ne.
Wace waƙa ka fi so a cikin waƙoƙinka?
Waƙan da nake cewa, ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata.
A duniya salon waƙoƙin wa ka fi so?
Salon waƙar Ɗan Anace yana burge ni, Shata yana burge ni, da Ɗan Maraya Jos da Sani Sabulu. Sannan a zamanance ina son Sadi Sidi Sharifai, dan yana daga cikin abin da ya samu waƙa. Idan mun tsallaka kuma ƙasashen duniya, to ina son Michael Jackson, ina son Usher.
Wani irin lokaci kake samo ilhamar waƙa?
Shine lokacin bakin ciki da lokacin farin ciki.
Wace tambaya ce ka gaji da amsawa?
Tambayar shine yaushe zan yi aure.
Yaushe za ka yi auren?
Aure na ya kusa insha Allah, nan ba da daɗewa ba.
Da nawa za ka fara?
Abin da na sani dai, ni mafi akasarin mutanen duniya suna fara aure da mace ɗaya ne, ni ma kuma na fi sare da cewa zan aura mace ɗaya farko a ɗaura mun aure.
Daga baya fa?
To, daga baya Allah ne masani, amma a cikin zuciyata abin da na sani shine ban tara burin tara mata ba gaskiya.
Ko kana da burin fitowa a cikin fina-finai nan gaba?
Zan iya tsinta kaina a matsayin jarumi, amma dai a yanzu abin da na fi sani shine ni mai waƙar Hausa ne.
Wani nau'in abinci ne ka fi so?
Gaskiya na fi son abincin gargajiya wanda aka fi sani da ɗan wake. Ina son ɗan wake sosai.
Waɗanne ƙasashe kake da burin zuwa a duniya?
Gaskiya son samu na ni zagaye duniya ga baki ɗaya, saboda ina da ra'ayin fita ƙasashe da dama.
Shin da gaske ne mata na maka Safa da Marwa tun bayan yin waƙar Jarumar Mata?
Eh, gaskiya tun da na rera waƙar Jarumar Mata zan ci nasara ta ta ƙaru, amma Safa da Marwa na mata zan iya ce maka ba daga sanda na rera waƙar ba ne, tun kafin na rera waƙar ne.
Ko kana da wata ɓoyayyar baiwa bayan waƙa?
To, gaskiya baiwa a cikin ɗan adam sirrika ne wanda shi da kansa ɗan adam bai fiye sanin yana da su ba, amma baiwa ta wadda ta bayyana da na ba sani shine waƙa.
Me ke faɗo maka a rai a lokacin da kake rera waƙar soyayya?
Idan na waƙar soyayya, wato abubuwan da suke zuwa raina suna da dama, kamar yadda na faɗa, baƙin ciki, farin ciki. Shi kuma so babu abin da baya badawa a cikin waɗannan abu biyu. Duk lokacin da aka taɓa maka zuciya, za ka tuna abubuwa da dama. Tunanin abubuwa da dama shi yake baka damar faɗar abubuwa da dama, amma na fi tuna kyautatawa lokacin da zan yi waƙar soyayya.
Me kake dan ganin cewa ɗaukakar ka ta ɗore?
Abu dai na farko da na imani da shi shine Allah shi yake bada ɗaukaka, bayan shi babu wanda yake badawa. Sabida ba wayan mu ba ne, ba kuma dabarar mu bace. Amma abin da na fi sani shine biyayya tana taka muhimmiyar rawar gani gurin ɗan adam ya daɗe yana jin zaransa. Girmama mutane, bin na gaba, uwa uba kuma shine bin umarnin iyaye. Domin duk abin da zaka idan iyayenka suka hana ka to hana kawai. In ma ka je nasarar ba a samu, amma idan sun amince da kai zaka samu nasara. Mutanen gari yana sa mutum ya daɗe ƙarko sannan da cika alƙawari.
Shin za ka iya barin waƙa zuwa gaba?
Eh to, barin waƙa nan gaba abu ne wanda yake a cikin rayuwata ƙila wa ƙala. Domin kamar yadda na faɗa a baya, ita sana'a daidai take da ƙaddarar ɗan adam. In Allah ya so canja mu, za ka ga ya canja mu a ƙanƙanin lokaci.
Wace ce budurwarka ta farko?
Budurwata ta farko a duniya ita ma sirri na ne ai.
To wace ce ta ƙarshe?
Budurwata ta ƙarshe Allah shi ne ya sani, tunda har yanzu ba a ɗaura min aure ba.
Waye babban abokinka?
Babban abokina cikin masana'antar Kannywood shine Kashifu, makaɗina kenan.
To ka rera mana waƙar Jarumar Mata.
Yau gane an ruwa kusa da kada, zo ki ce cikar kona, komai da mafita, kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yanda nake son ki ya fi ƙarfina, na san a duniya da wanda yake jinya duk tunanina.